Kowa ya san Najeriya ba matsiyaciyar ƙasa ba ce. Muna da arziki, muna kuma da mutane, amma shugabanci ne bai ɗauki muhimmancin kamanta gaskiya ba a tafiyar da gwamnati, wato hana ɓanna. Saboda haka mun faɗi kuma canji da muka yi, kamar a kastam, kuɗin da ake samu na kastam da kuɗin da ake samu daga Ministry of Petroleum, wato NNPC, da kuɗin da ake samu daga port, wato wurin shigawa jiragen ruwa. Akwai ɓanna a nan da yawa a da. To idan aka hana wannan ɓanna, duk da kuɗin mai sun faɗi, za mu samu kuɗi da dama na shigowa waɗanda za a iya tafiyar da ƙasa.
Kuna da yaƙinin cewar wannan ɓannar da ake a da za a kawo ta? Domin idan aka duba wuraren, za a ga cewar kawai shugabannin wuraren ne kawai aka canza, amma duk waɗanda suke aiki a gurin suka san kuma irin hanyar da ake yin wannan ɓanna suna nan. Shin me zai canza wanda za a tabbatar da cewar ba za su yi wannan ɓannar ba kuma za a samu waɗannan kuɗaɗe?
So ai dama akwai abin da al'umma suka yi da shi, cewa lalacewa kifi daga ina take? Idan kai ya ruɓe, da gangan jiki ya tafi. To an yi ƙoƙari an cire duk yawancin waɗanda suke shugabancin wuraren, su kuma waɗanda suka rage ɗin wanda suke ƙasa na aikin an cancanza su da yawa.
Shin a farkon lokacin da kawo kan karagar mulki ka ba da wa'adi, wato zuwa ƙarshen wannan watan Disamba, domin a kawo ƙarshen yaƙin Boko Haram. Gashi ƙarshen wata ya zo, har yanzu ana wannan yaƙi. Shin ka kasa kenan, ko kuma kai da sojojinka kun kasa kenan?
To ina so a lura da abin da muka yi. Da na zo na ga halin da ƙasar nan ke ciki, a duka shugabannin sojojin a cire su aka yi, aka sa waɗansu, aka yi waɗansu ritaya. Yanzu cikin binciken da muke yi, ba an kama ba, ita waccan gwamnatin ta ba da kuɗi a sayo makamai da motoci masu silke. Mutane sun raba kuɗin sun sa a jihunsu, sun tura yaran gaba su je su yaƙi babu makamai, babu albarushi. Ba shi yasa ba suka yi tawaye har aka kama waɗansu aka ɗaɗɗaure. To mun ba da kuɗin da za mu iya samu, mun ba waɗansu su je su yaƙin nan, ana yaƙin nan. Amma in ka je ka tambayi mutanen Borno da mutanen Yobe da mutanen Adamawa, da ƙananan hukumomin su nawa suke hannun 'yan tawaye, yanzu nawa suke hannun 'yan tawaye? Saboda haka idan mutane za su yi mana adalci, su duba su gani cewa wa'adin da muka ba da, sojojin Najeriya sun ci nasara. Tun da yanzu local government nawa Boko Haram suke da ita a hannunsu? Da cikin 16, 16 ko 14, nawa suke da ita yanzu? Babu ko ɗaya a Adamawa, babu ko ɗaya a Yobe, watakila guda biyu a Borno suka rage, wanda suke zagaye da Lakin Chadi ne biyu ne za su suna.